Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku, mu tunatar da junanmu akan wasu abubuwa wanda idan muna aikata su, to lallai zai zama na lafiyar mu ta samu matsala. To shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo, domin mu kiyaye kuma mu kare kanmu. Domin a wannan bidiyon za mu faɗi wasu lokuti, ko in ce wani lokaci da ba a so ma'aurata su kusanci junansu. Ma'ana ba a so idan mutum yana da aure ya sadu da matar shi a wannan lokacin, wanda idan ya sadu da ita a wannan lokacin, to akwai abin da yake iya faruwa, wanda wannan abin yana iya zama sanadiyyar wannan abin da suka aikata ya samu. Domin mun san jiki, kuma ana iya samun larurori ta hanyoyin da ba a sani ba. Misali, mutum zai iya ganin yana da wani abu, ya ga an haife shi ma da wani abu, sai ya tunanin wai kamar haka Allah ya so ya gan shi, duk da eh haka ne, amma kuma me akwai wasu ladubba wadda mu muke abin nan, ya zan kwatanta shi, mu muke aikata su, wanda wannan addini ya riga ya hane mu, amma sakamakon ba mu nemi ilimin ba. Domin yanzu wannan abubuwan da nake kawowa, kamata a ce duk wanda yake da aure ya san su, ko kuma wanda zai yi aure a ce ya bincika ya san irin waɗannan matakan. Idan mutum ya sani, to zai zama ya kiyaye kanshi, ya kare kanshi, ya kare wanda ya aura, sannan kuma ya kare iyalan shi. So hakan ya sa muka ga ya kamata muna kawo su domin ya zama na mun amfana. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allahu, kamar yadda muke magana akan addini ya koyar da mu wasu ɗabi'u wanda ya kamata mu kiyaye kuma muna aikata su, wanda in dai mun yi wannan to jinya ba za ta same mu ba. Jinya ba wai sai akan abin da ka ci ba ne zaka me mara kyau zaka samu jinya, ko kuma aljani, ko kuma ka saɓa ma Allah, ko kuma Allah yana so ya jarraba ka. Domin idan mutum ya duba ya karanta me abubuwan da suke kawo jinya a jiki, zai ga an lissafo kusan abubuwa 20 ne wanda suke kawo jinya a jiki. To kuma akwai saɓa ma Allah, sannan kuma akwai abubuwan da akwai kuma idan mutum ya karanta yadda ake magungunan matsaloli, zai ga akwai abubuwan da misali ba wai magani za a baka ka sha ba, wani abu za a ce ka kiyaye ko kuma ka daina aikata kaza. In ka daina aikata wannan abun, zai zama na to wannan matsalar ta kau, kuma wani abu ba zai kama ka ba. To kun ga tunda addini ya tanadar mana wannan, ai ya kamata a ce muna bincikar su, muna bincikawa, muna karantawa, muna gani, muna kiyaye su domin ya zama na mun san wasu abubuwan, musamman ma wanda zai yi aure. Ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan duk namiji ne ya san su, ba mace ba, domin kuwa namiji shine kan gida kuma shine mai kula da gidan shi. Duk abin da ya ce a gidan shi za a yi, duk abin da ya ce kar a yi to shine ba za a yi ba. To don haka dole ne namiji ne ya kamata ya san wannan domin ya kare kanshi, ya kare iyalan shi, kuma ya kare wanda yake tare da shi, kuma ya zama ya isar da shi, mutane sun amfana gaba ɗaya. To kamar yadda muke magana, a wasu lokuta ne da ba a so namiji ma'aurata su sadu, su kusanci junansu a wannan lokacin. Musamman na wannan shine za mu magana akan daren babbar sallah. In aka ce misali gobe babbar sallah, to in aka magana akan dare, to yayin da magariba ta yi duhu ya fara shiga, to in duhu ya fara shigan nan, to an tafi daren wannan ranar da za a shiga. Misali a ce yau Alhamis, to yau Alhamis an yi sallar magariba, to duhu ya fara shiga, to duk wannan daren har gari ya waye, to daren Juma'a ne. To a wannan daren, daren babbar sallah, misali a ce yau ne 9 ga wata, gobe 10 ga wata da za a yi babbar sallah, to a wannan daren ba a so ma'aurata su sadu da junansu. Ma'ana ba a so namiji ya kusanci matar shi a yanayin saduwa, wanda idan suka sadu, to idan misali mutum ɗabi'ar shi ce wannan, to idan aka yi dace aka samu mace wadda aka kwanta da ita ta samu ciki a wannan lokacin, to zai zama na A yanda hadisi ya kawo shi ne zai zama na yatsun yaron da za a haifa zai zama na ya zama sun ƙara adadin yanda aka san mutane normal suna da su, ko kuma sun rage. Ko kuma misali shine ake magana, mutum zai iya samun yatsu shida ko bakwai, ko kuma ya sami yatsu huɗu, maimakon a ga yatsun shi biyar kamar yadda na kowa yake, sai a ga ya kai wannan. To ba wai ana nufin lallai wannan abin shi yake kawo wannan ba, amma me yana iya kawowa. Dan mutum yana misali ciwon kai, ba za a ce wai kawai ciwon kan shi, tunda stress yana kawo ciwon kai, gajiya yana kawo ciwon kai, damuwa yana kawo ciwon kai, wani matsala ta kunne ko ta baki ko ta hanci ko ta ido yana kawo ciwon kai, ko ta kunne yana kawo ciwon kai. To tunda haka ne, to ba za a ce wai iya matsalar ido ce take kawo ciwon kai ba. To haka shi ma wannan, ba wai iya wannan matsalar ita take kawo wannan a sami yatsun ba, amma me idan mutum yana aikata wannan, to zai iya zama na sun haifi yaro mai irin wannan. Shi yasa muka ga ya kamata mu kawo domin ya zama na mun kiyaye kuma mun saurara mun amfana da shi baki ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.